Ba dan bariki ba, Shagari, ta yaya wani abu zai zo ruɗe ka haka ce wai ina kuka ni akan kuɗi?
Yanzu ga wanda ya ce ya san yadda zai magance matsalar tsaron, shi ma ya fito ya ce ku kare kawunanku. Jama'a, muna gaya.
Wallahi Murja, ko kabari kika shiga sai kin biya ni kuɗi na, cewar Hassan Makeup. Dikko Radda ya ce kowa ya tashi ya kare kansa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya bugi ƙirji inda yawa Murja wankin babban bargo, sannan kuma ya sha alwashin cewa ko kabari Murja ta shiga, wallahi sai ta biya shi kuɗinsa. Murja Ibrahim Kunya dai tana taɓo mutane, amma ba ta taɓa taɓo wanda ya tsaya mata a wuya ba sai Hassan Makeup. Lalle Hassan Makeup ya kasance dodo, sannan kuma wanda baya jin bari balle hoho. Lalle Hassan Makeup ya ɗaga Murja hankali a kwanan nan, inda ya yi mata wankin babban bargo. Baya ga haka kuma, Murja Ibrahim Kunya har yanzu ba a ji ta bakinta ba, sai dai kuma akwai wata ƙawar Hassan Makeup, wani ɗan Daudu, shi ma ya yi sharhi kan wannan lamari. To ma sauraro, ga nan dai fayafayen bidiyon, sai ku gane wa idon ku yadda Hassan Makeup yake ƙirji zai yi wa Murja rashin mutunci, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ina so in yi duet ɗin bidiyo na gagara. Na so in raba bidiyon ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa, duk na gagara. Sai an mun ba gwari gwari dan ana ta sarkin magana. Kai an zo an tusa ka, ana ta maka comment, kana bankare bankare, kana ƙara surutu. An mai da kai dan ana ta sarkin zance. Maganin ka da ka ɗauki kanwan baki ka biya a bakin baki da ido kamar an tsuma mafura yatsa. Ta riga ta gama a sayan kayan alatu da kuɗi, kuɗi ya ƙare. Ta sai hijabinta mai ruwan goro, ta sai wuriya, saura ta biya kuɗin hotel. To me ya rage? Kai aka bari da sauran barka. Ta nuna kuɗi a social media ta fi ƙarfin shi, duk ta rabe mu duniya kuɗi, kai kuma ka zo har da ƙwalla da hawaye. Hassan, me isa kake so ka mai da kanka baya? Me isa kake so ka mai da kanka koma baya? Abu ya riga ya wuce. Faɗa ka dinga yin shi kenan, an faɗa ba zai ƙare ba kenan, kamar na mutanen Umara da mutanen Riyal. Wannan faɗan da ake ta kaso da media, faɗa ya gagara ƙarewa. To kai ma haka ke so ka yi kenan, har a gaji da ganin ka kenan. Kai ga ka gwananci, an zo su comment section ana ƙara hura ma wuta, kai kuma kana jin daɗi, kana ƙara gwalo gwalo ido kamar an tsuma fura yatsa. To me ya burge ka? Ta riga ta cinye kuɗinta, ta nuna ma kuɗin duniya ta fi ƙarfin wannan kuɗin, ta yi raba ma duniya ma kuɗin, kai kuma ka zo kai ta fama kenan.
Haba Shagari, kai ya ba dan duniya ba, kai ya ba dan bariki ba. Shagari, ta yaya wani abu zai zo ruɗe ka haka ce wai ina kuka ni akan kuɗi? Ni ba akan kuɗi ba nake kuka. Tsaka in ga maka, ka buɗe idan ka shi kuma sauran 'yan cikin wannan gidan ku tsaya ku saurare ni da kyau ku ji ni. Ba akan kuɗi ba nake kuka, ni wuya ce nake ji akan zaman da muka yi tare, zaman taron da muka yi, da irin bautar da na sha da wuya, da zaman ciki ɗaya da nake bin da mai shi nake kuka, ba akan kuɗi ba. Kuɗin banza, kuɗin wai Shagari. Ka kare min kallo tun daga sama har sama, tun daga sama har ƙasa. Wallahi na yi ƙarfin wannan kuɗin. Na rantsi da girman Allah, kukan nake na cutar da aka yi mu shi nake zancen kuɗi. Kuma kuɗi ma in hatta ma nuna in hatta raba sun da gaske, kuɗin wanda ta samu ne a nan Nyame, wallahi su ne, saboda ba ta da miliyan 2. Wallahi wallahi ba ta da miliyan 2. Ban ga alama miliyan 2 a nan gurin, ban gani ba. Kuma tsaya ka shinga Shagari, kuɗi ba ita ce ta bani kuɗi ba, ita ce ta bani sauran kuɗi na ba, ta da sauran kuɗin da za ta bani ba, ita ba ta bani. Ni fa daga nan ne fa aka bani kuɗi fa. Ni fa bani ne fa aka yi fa. Ni wasu bayan Allah ne wasu ka ɗauki kuɗi, wasu ka bani 500,000 fa. Yanzu ba da sauran 130. Ba ta ban ba. Haba Shagari, akan 130,000 ne zan yi kuka ni? Ka mutsin da na kayya. Hey Shagari, ai duk wanda ka iya nuna a duniya bayyana, duk wanda ka zai nuna a duniya wallahi bayyana. Yanzu in baka misali, tsaya dan Allah da Annabi in baka misali, tsaya dan misali ne zan baka. Yanzu tsakaninka da Allah da Annabi, in ka buka ma Allah, yanzu ka mai numfashi ko miliyan 10 za a bata, a ce ta huddo kuɗi ta rinka cewa wannan kuɗi na ne. Ta yi tsakaninka da Allah? Tabbe kace nake na farko kenan. Momi Gwamba ta yi, Mare mai Haje ta yi, Hassan Wakili ta yi, sai dai Haruna kowa ya san ko ita wace ce, ai ba sai an huto an bayyana ba an ce wace ce ita ta yi. To duk wanda ka ya huto ya nuna bayyana, wallahi duk wanda ya huto masa haka ko na rantsi da izi 60 na Qur'ani bayyana. Kalli na jamu, duk wanda ya kalle ta ya kare ganin kuɗi. Ta yi a ɗauki miliyoyi kan duniya na abata ta yi. Haba da Allah da Annabi, kusan abin da kuke yi. Duk wanda ka ya huto iya nuna wallahi bayyana. Akwai sauran amannai nan da ban zana ba sunan su, su sun yi wallahi wani ko duk miliyan nawa za a bashi a ce dan Allah rabe ya fito ya riƙe wani kuɗin ya ce wallahi ni na ne kaza da kaza da kaza, kyauta zan raba su, wallahi wallahi bayyana. Kuma wallahi batta da, wallahi wallahi batta miliyan 2.
Kuma in ma suƙin ne wanda ta samu a nan garin wanda muka samu taron ni da ita ne. Ba ta ban ba ta saye da su, kuma ba ta ban ba na guri na. Don haka ba abin da zai hana in maganta. Babu abin da zai hana in maganta da sauran kuɗi na fa. In waɗa fa za a kashe, ba haka ba ake kashe rigima. Sai ta ban kuɗi na ta kwana za a kashe rigima. Ta tattaro sauran kuɗi na ta bani, tunda ita na ramta ma, ita ce in ramta mata ai. Ita ce ramta mata, ce ramta mata. In ta zo ta samu za ta bani, kuma ta zo ta samu ba ta ban ba kuma ta tayar nawa. Ko ba ta ban ba wanda muka samu aka ce mu raba kin, ba ta ban mata tayar da su, kuma a ce in ƙyale bana ya ba kuka bana tana ba wannan abin da bautar na yi mata. Jama'a, huto ko da gaskiya. Shagari, wallahi ba kuɗi ba nake ma kuka. Shagari, in kuɗi ne nake ma kuka, Allah Ubangiji a wannan zaman da nake, Allah zuba mana cuta wadda ban san ba kowace iri ce. Ni ba kuɗi ba nake ma kuka, Shagari, na fi ƙarfin kuɗi. Ni ba sai na faɗi ba, Shagari. Ka tsaya ka kalli tun daga gidan da nake da shi da Allah bani, Allah mallaka mani gida, ba gidan haya na gidana ko bai da kyau gidana ne. Zan miƙe kawa in yi abin da na ga dama a gidana, in yi tsinin tsinin, in gidan haya ne ba a bar ba. Haka ne, gidana ko bai da kyau gidana na hoto in ce ina da gida, kuma wallahi ko bai da komi, ko a kewaye yake da zana, na ce gidana ne. Kina ku ana da kana ba da ruwa. In ma duniyancin ne ban yi ba na banza. Ka gane? Sai kuma kawo kan waya. Wai ha ba 11 Pro Max ba ce gare ni fa, ba Hojus ba, ba Tres ba, ba Kator ba, 15 Pro Max fa. Daga Sadiya Haruna sai ni kaɗai miki a wanda na san ni dai. Zan yi kuka akan 130,000, akan 130,000 inda zan ba da ta, in na ba da ma sai in ce kakka faɗi, kakka ce na baka wani abu. In zan ba da kyauta sai na wuto duniya na ce ga abin da na ba da. Hawa Shagari, ni horanka ne. Horanka ne ni huwa, ya kamata a ce ka san halina. Sai an jima.
Labari na gaba kuma shine a halin yanzu Dikko Radda, gwamnan jihar Katsina, ya bayyana cewa lallai jama'a su tashi su kare kansu. Labari dai sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa waɗannan abubuwa sun fi ƙarfin al'umma. Lalle Malam Dikko Radda ya ce jama'a su fito su kare kansu da kansu, domin kuwa wannan abu baya rasa nasaba da rashin tsaron da ake fuskanta a Najeriya. Dikko Radda dai ya bayyana cewa bai dace a ce ƙasa kamar Najeriya ana ci gaba da sace-sace ba, wanda wannan dalili ne ya saka ya fito ya wannan magana kan cewa ƙasan nan babu tsaro, sannan kuma ba zai iya kare al'ummarsa ba. Saboda haka ne yasa ya ce kowa ya fito ya kare kansa domin ya nema wa kansa mafita. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na yadda aka yi sharhi kan wannan furuci da ya yi. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Dan Allah kar ka wuce wannan bidiyon tawa baka mun share ɗinta ba. Dan Allah kar ka wuce wannan bidiyon tawa baka mun share ba. Idan ka san zaka wuce wannan bidiyon tawa baka mun share ba, kawai ka wuce ni. A kwanakin baya sai da muka fito muka gaya muku. Muka ce muku mutane ku fito ku kare kawunan ku. Kuka ƙi ji. Wasu daga cikin mutanen da muke mu'amala da su suke mana kallon kamar muna tunzura mutane ne, muna gaya musu abin da ba shi ba ne ba. Yau an waye gari gwamnan da ya ce ya san yadda zai magance matsalar tsaro a jihar Katsina, yau shine yake cewa mutane su fito su kare kawunansu, wato Dikko Radda. Haka a tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari haka ya fito ya faɗi lokacin tenuwarsa, ya ce mutane su fito su kare kawunansu, aka dinga kai kawo da maganar. Yanzu ga wanda ya ce ya san yadda zai magance matsalar tsaron shi ma ya fito ya ce ku kare kawunanku. Jama'a, muna gaya muku gaskiya ba kwa ji, muna gaya muku gaskiya ba kwa ji. Wannan gwamnatin da kuke ganin da ta jam'iyyar APC gaba ɗayanta in general, wallahi tallahi ba za ta kare rayuwarka ba, wallahi ba za ta kare rayuwarka ba. Na maka rantsuwa da girman Allah bana kafara, ba za ta kare rayuwarka ba. Yau ga abin da gwamnan jihar Katsina yake faɗi, Dikko Radda, ka fito ka kare kanka. Ba waɗanda suke ziga wa'annan mutane 'yan banga siyasa sai mawaka, su suke ziga su, ake ganin kamar suna aikata daidai, sai 'yan barandansu, sai 'yan wanda kuma in jifa ta tsallake kansu ta faɗa kan kowa ba ruwansu, sai su suke kare wa'annan mutanen. Ta haka zaɓi ya rage gare ka, ko ka kare kanka da kai da 'yan uwanka da iyayenka da abokanka, ko 'yan iska su kashe ka. Zaɓi ɗaya daga ciki ka zauna lafiya. Ko da yaushe kiran ku muke, muna gaya muku cewa ga halin da ake ciki, ku fahimta, ku gane. Tun lokacin da ya ɗauki 'yan sa kai na ce wannan mutumin da yake zuga kansa, wannan mutumin da yake zuga kansa yake ci da addini, na ce na rantsa da girman Allah mu je zuwa, kowa zai gane mai idansa, kowa zai gane mai idansa.
Wallahi duk wanda ka kare, duk shugaban da ka kare a cikin jami'ar APC, wallahi sai ya bayar da kai. Muna nan da mu da ku. Ba muna gaya muku ba ku yadda ba. Shege ka fasa. Allah Ubangiji ka dube mu da idan rahama. Allah Ubangiji ka yaye mana wannan kuncin da muke ciki. Shikenan yanzu in ba a zaman lafiya a wani yanki, kai a yankin ku ana zaman lafiya, shikenan ba ruwanka, sai dai mu kama bakin mu ko mu shiru saboda san rai da san zuciya da muke da ita. Yanda kake ka kasance haka mu mu kasance yanda muke. Baka tsoron Allah mu ma kar mu ji, baka tausayin mutane mu ma kar mu ji. In ji ba ta Allah ji kanka ta faɗa kan kowa, kai shikenan babu ruwanka. To ba zai yiwu ba. Kai tsaya akan ɗabi'ar ka, mu mu tsaya akan ɗabi'ar mu. Jama'a, ku fita ku kare kawunan ku.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanun su. Kun daidai cewa Murja Ibrahim Kunya da Hassan Makeup fa ta ɓare, inda halin yanzu Hassan Makeup ya ce wala ko kabari ta shiga sai ta biya shi kuɗinsa. Har yanzu dai akwai bashin da Hassan Makeup yake bin Murja Kunya, inda ya yi kirarin cewa bashin ya kusan kai naira miliyan 1. Wanda wannan dalili ne saka Hassan Makeup ya tayarwa da Murja aluta, inda ya ce lalle sai ta sallame shi. Kana kuma kun ji cewa Dikko Radda ya bayyana cewa duk wani ɗan jihar da ma Najeriya ya tashi kare kansa da kansa, domin kuwa gwamnati ba za ta iya kare al'umma ba. Lalle waɗannan abubuwa sun rincaɓe a ƙasar nan, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, domin kuwa a Najeriya yanzu sace-sace ya yi yawa. To ma sauraro, a nan muka karkare cakwalkwalin labaran namu, amma kafin mu tattara ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.